Jakadun Usman bin Affan ya kamata mu ɗauka, saboda kuna ga Rabi'u wayar da ya mun yadda ya juya ta shigantaka. Ya kamata mu ɗauka, ni ba na ɓoyewa. In zan ɗauka za ka sani ina ɗauka, kuma in aje ka san ina ɗauka.
Gaskiya ne.
Waye shugabansu, me yasa bai zo ba?
Abin da yasa shugaban bai zo ba.
Shi Ali Yunus ɗin me yasa bai zo ba?
Abin da yasa bai zo ba, saboda yanzu haka yana can ƙasar najin Sudan.
Me yasa ba zai bari ya dawo ya zo ba?
Saboda shi matsala na abin da ya shafi addinin musulunci. A duk lokacin da ka ga wani abu da kake da ta cewa a kai, to baka da tabbas ka kai in an jima, in akwai waɗanda za ka iya wakiltawa su je, waɗanda za su iya aiwatar da wannan abin, ko da ba kamar yadda kake ba, to kakan sanya su don ya zama na cewa abin ya isar kai, ya zama cewa kana da wata hanya wato na samun lada game da wannan abu.
Sai kuma gashi na ji yanzu dai shi baya nan, ya turo ku ne, ba ma ya ƙasa, ya turo wakili. To sai dai abin da yake nake zaton wataƙila bai kula da shi ba na ƙa'ida. Kada ya manta ba yaron wani ba ne.
Haka ne.
Ina da ƙa'ida, ina da sharaɗi, ina da hurumi. A sadda kuka zo da sunan ku zauna da ni, a zato na zama ne kai tsaye na yadda. Kuka karya duk ƙa'idodin da muka yi da ku. Babu ɗaya da kuka bi. Wanda zai magana mutum ɗaya kuka zo da gayya. Topic da za a tauna kuka ta tsalle. Wanda ya zo zai maganan nan ya tafi, na bi shi har gida ya gudu ya ce yana Fatakwal ko yana Jos. Amma kuka juya zance a gari. To ban da lokacin irin wannan. Don haka na ce, sabon tsari da ya fito wanda halin daga fada aka shirya shi. Na ce na yi murna. Na ba da sharuɗa na. Kuma ban ga dalilin za a ce kawai CC kuka kai fada ba, ba haka na ce ba. Wanda duk zai zauna, ba ruwana da shakhsiya. Yanzu ka wanda kuka rubuta da farko ban san shi ba. Ba a faɗan wa yake wakilta ba. Ko ba ni za a faɗa ba. Ba ni za ku zo yanzu ku samu ku yi rikodin ku je ku kai wa gari ba. A'a, ba haka muka ce na ce. Da na yi wannan. Ba abin tsoro ba ne guna. Sadda nake ganin tattauna za a yi da ku, ban san Kasim, ban taɓa ganin sa ba na yadda ya zo. Na karɓe shi karɓar girmamawa da mutuntawa. Ya mu'amala da ni ta 'yan tasha. Wannan yasa na sauya tsari. Fada da ta bayyana kanta, ba ni na ayyana ta ba, ita ta sa kanta ta nuna sha'awar ta shiga. Na ce duk mai son zama da ni, idan wanda na sani ne shugaba ne, kwanan da ma na ba ɗan Abubakar Gumi, wannan shugaba ne, dan na san shi, ba kowa ke wakilta ba, yana kan kujera wadda na santa, na san kujerar waye, zan zauna da shi kai tsaye ko yau ko yanzu. Wanda suka suna jin tsoro na sai dai su ba wa yara su zo su tare ni. Na ce na yadda, amma abu abin a bi masa ka'ida. A kai fada, yaron nan da zai zauna da kai ga waɗanda yake wakilta. An tantance in ka zauna da shi da su ka zauna. A fidda topic da za mu tauna da shi. Fada ta bani a rubuce. Ta yadda da wannan wakili na wannan ɓangare. Wannan na yi kawai don tsare ƙimata. Dan ban san da suwa nake zaune nan ba. Ku duk kun sani, na sama da ku ma sun sani.
Gaskiya ne.
Na saman saman kuma sun sani. Ba ku ban san da suwa nake ba.
Gaskiya ne.
Ba zan zama banza kawai baki ba, ka dubi nan ka gani. Duk a malaman ku ba wanda ya samar da guri kamar nan. In girma zan ji ba za ku ganni haka ba. Ina da duk protocol da zan ɗauka, sai kun cike, sai kun yi kaza, sai ku gani. Duk ina da wannan zan iya yi. Ni na yadda na rayu haka. Ba dan ban san ciwon kaina ba.
Masha
An ba zan mai da kaina kawai shashasha ku zo wannan ya zo ya zauna da ni, wannan a mai da ni shashasha a dinga ɗauka. Ana saki. Wannan yasa da bi ka'ida. Ali Yunus in ya yarda da kansa shi ma ban san shi ba, ko shi yanzu sai fa da ta wakil ta bani garanti da wa zan zauna. Dan ban san shi ba. Ban taɓa jin sunansa ba yanzu na ji abu. Ka'idan nan in kun yarda da ita gata. Kuma an ce kun faɗa kun tura fada. Yanzu fada nake jira. Ku koma ku bi protocol ɗin nan a yadda na faɗa.
Allah gafarta ma ina
Bari mana.
Ku rubuta wa fada ta tabbatar min ga wanda zan zauna da shi, ga wanda yake wakilta, in na yi magana da shi da wannan na zauna.
Na'am.
Wannan shine tsari. Ba cewa ne an zo akan takarda akai kwafi fada akwai kwafi ba haka na ce. A girmama ƙa'idata.
Na'am.
Ku koma ku gaya Ali Yunus.
Fita kan fada dan ban san shi ba. Fada ta san shi. In dai har ta turo mu, Ali Yunus zai wakilci wani ɓangare, ba san wani abu Hawariyun ba. Na san akwai Izala, na san akwai Salafiya, na san akwai wannan, na san su. Izala tana da shugabanci, na san su. Salafiya na san wasu a cikinsu. Da haka duk wanda za a wakilta a bani sunayen wakila in san da wa nake maganan nan da ba zai iya yi da ni ba. Ya bayyana a cikin wani yaro ko ma a wani irin mutum dai ne. A shirye nake na zauna. Wallahi na fi kowa sha'awar haka. A fidda topic, a zauna akan topic, a tauna akan topic. Wannan shine sharaɗi. In ba a bi wannan ka'idar ba a guna kawai rainin wayo ne wannan. Ba zan karɓe shi ba. Kuma mai da takardarsa ya bi ƙa'idodin da na shimfiɗa. Inda gaske yake ba. Insha Allahu an ya bi su a gobe. Fada ta turo min a gobe za mu zauna da shi jibi.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah. In Allah ya so, tunda dai asali ka ga mu 'yan sako ne dama.
To kuma ga sako na baku.
Kuma yawwa, kuma ga
Eh, wannan yayi gaskiya ne.
Kuma ga sako na baku.
Yayi daidai wannan.
Allah ya so ya yarda za mu gaya musu.
To babu laifi.
Amma abin da kawai nake so dama na dan fahimta a algafarta malam shine yanzu duk wanda zai zauna da kai sai idan yana cikin wata ƙungiya ko a'a a karan kansa ko da ba wata ƙungiya yake ba.
Na'am. Ya danganta. Ya danganta idan mutum ne da ban san waye ba.
Zai iya zama.
Tunda abin nan, me ya jawo wannan sharuɗin? A Council of Ulama suka zauna. Suka yi wannan tsari. A mai da ni sha-sha-sha. A turo wancan, a turo wancan, a ta ɗauka ta. A dinga yaɗa ana saki a mai da ni sha-sha-sha. Wannan shi ya jawo sharaɗi. Kasim ban sa masa ko ɗaya ba. Sadda ya zo mutum ne da juhul a gona, ban san da wa nake zaune. A shekaru ba sa'a na ba ne. Dan ban da wannan matsala ne. Muhimmi me zaka ci? Duk ilimin, duk girman shekarun mutum yin shirme ya zama aikin banza. Duk kankantar shekarun sa ya zo da magana ilimi zan girmama ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me ya ja wannan sharaɗi, wannan uslubi da aka bi? Aka turo min yaron nan ya zo aka yi waɗannan abubuwa. Na ma haƙura a hakan, na gida na bi shi ni kaina mu zauna mu ci gaba da shi. Ya gudu. A ƙarshe kuma aka juya aka yi ta cewa an zo gida an yi kaza an yi kaza ban da wannan lokaci. A Council of Ulama suka yi wannan tsarin, su Ibrahim Khalil cewa a yi min wannan tsari. Wannan ganin ko sun girme ni 'yan shekaru ne kaɗan, amma na fi su gogewa. Wannan yasa na fito da wannan tsari. Fada kuma ta fito ƙarar ba ni na sata. Sarki shi ya jagoranci min raddi a garin nan da yi min sharri. Ta cewa ina zagin sahabi, wanda duk duniya ba mai tabbatar da zagin sahabi a baki, sai dai abin da ya zo a nassi. Ko a jiya mun karanta, annabi na cewa da mata su tafi unguwa ya bi su ya kwanta da su, yana Bukhari. Kuma ban yarda da wannan mazan yaƙe ta wannan fikira. Duk wanda zai zauna da ni kuma ya zo mu zauna. Yana Bukhari. Na kuma faɗi gun an gani, ina da su sun fi 100. Wannan kuma na ce a guna ba sahabbai ba ne, ‘yan zagon ƙasa ne. Kuma dole mu kare ma'aikin Allah. Ba dan kafirai da suke ɗebo abubuwan nan suna yaƙan mu ba, dan shi kansa ba a yi ba. Kuma da sun yadda da kansu, wannan tsohon zance ne, ai ga sabo da yanzu a shi ake ba a bacci mutane. Dan radda ne karatu ba bacci, na sako sunan Anas ba su iya kama a bakin su ba, in sun yadda da ilimin su. Nan magana ce ta ilimi, yanzu magana tarihi suka ɗauko. Yanzu na wuce wannan tuntuni shekara 15, na shiga kunarin natijar abin da barnar da Muawiya ya shuka ta haifar. Wanda har yau ba su tauna hadisi ɗaya hadisan da nake fito da su. Mai da annabi ɗan luwaɗi, mai da shi mazinaci, mai da shi kwarto, mai da shi maƙaryaci, da sauran abubuwa da duk a Bukhari akwai su. Ya kamata in sun yarda da kansu ya zama wannan mawdu'an, wanda su ne ƙunarin wancan wasannin. Zama su faɗi su, ko sunan Anas babu a lissafin su, saboda annabin ba a bakin kuma yake ba su. To na yadda wannan da suke ganin shi za mu tauna ɗin, a tauna ba bisa wannan ka'ida. San da wa nake zaune ta kan waɗanda ni a gani na su suka kukkuno wannan abubuwan ai, ya ya zama su fito sosai. To kowa ya zo zauna na san da wa nake, kuma na san inda magana ta fito, na san inda za ta koma. Shi kenan shirye nake wallahi na san. Cikin daɗin rai, kuma ne murna wallahi da ganin wannan motsi.
Gaskiya ne.
Na ina zaman jira abu wannan ka'ida a rubuto min daga can su kawo, maimakon gan ku ga daga fada an kawo.
Na'am.
Ba dalilin da fada ba za ta shiga bayan sarki da kansa ma ya fito yana yaƙin nan. Ba dalilin da ba za ta fita bayan ina da rahoton shi ya haɗa majan nan ake ta yin ta. Ya kamata ya zama jari. Fito.
To a yi ta sosai. Allah shi kenan magana. Iyakan zancen kenan.
Kana da wani abu ne? Na ji kamar za ka.
A'a, ai ni ba muƙabala na sako aka baku, na baku amsa. Kamata ya zama yawwa, yawwa.
Maganar ma da zan faɗa yayi bayanin ta. Cewa dama idan saƙon daga masarauta ya zo shine To accept it.
Da gudu.
To To that is good.
Da gudu.
Shi kenan abin da zan ce.
Da gudu.
Kuma tunda ya magana ga ba sai na
Da gudu, wallahi azim, in a yanzu ka je ka zo min da wanda na san jakadan masarauta ne. A daren nan wannan topic din, duk wanda kake so, ba sai na duba littafi ba. Inda na taɓa Abubakar ba, inda na taɓa Umar ba, inda na taɓa Usman, sai dai ina faɗar abin da ya zo daga Annabi daidai da yadda ya faɗa. Kuma duk abin da na bi na garenin hankali ne, kamar da jiya ma na fitar da shi daga Askalani cewa Anas ya faɗa, ya ce da ‘yarsa mace ta ce da Annabi, "Ina da buƙatar ka, kana sha'awa ta." Matarsa ta ce wasau a tahu, wasau a tahu, ya ce ta fi ki hankali, sha'awar Annabi ce ta gaya masa. Hadisi na 5,000 da motsi, 6,000 da motsi, ya ce ta kama hannun Annabi ya kai ta kwararo ya biya mata buƙatar ta. Askalani ya lamba ƙarƙashin 5,000 ɗin da ɗoriya da 20 da wani abu, ya ce hadisi na nuna halaccin duk wanda mace ta fitar mai da kanta yana da zaɓi, ko ya karɓa ko ya ki. Haka ya faɗa ƙarara. Maganar ayoyin zina babu da arusa su. Wa rusa su? Anas. Wa ya sa shi? Muawiya. Karatu na sati mai zuwa kenan. Zan fito da hujjoji da suke tabbata Muawiya ne yasa aka yi wannan. A shirye nake na zauna da duk wani mahaluki akan wannan. Saboda fata na ma a gyara. Ni ma ba da daɗin rai nake maganganun nan ba, wallahi lazim. Wallahi lazim. Ina murna da sukar Allah ya bani gidan rahama. Ya zama dole ne. Kuma yanzu ga kafirai suna ta yaƙin nan, Rashid nan har Misira na bishi yake da na zauna da shi. Ne tikiti ne guziri na tafi har Misira dan addinin nan ya dame ni, annabin nan ya dame ni. Abubuwan nan da yake ta faɗa a kasa waya, matsalar su sun yadda da kullum udul. Kuma abun nan gashi a Buhari nan yana fito da shi. Ni kuma zan je in tabbata mai ba ai ba. Akwai a Buhari amma tatsuniya ce. Ba zan ganta fa har Misira dan a gida in ji tsoron zama da wani.
Ba zai yiwu ba.
Saboda haka kawai matsalar shi ne a bi wannan protocol, fada ta kawo min na'am, mu fada mun tantance, zauna da wannan. Shikenan. Ga ƙungiyar da yake wakilta kuma mu mun amince, shikenan. Wallahi an gama.
Masha Allah.
Mun gode ma.
Allah ya taimaka. Na gode ni ma. Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada. A sauka lafiya.
To a tashi
A sauka lafiya.
Assalamu alaikum.
Sauka lafiya. Baffa. Cire ka tura mita wannan.